Bas in gari ya waye dukan duhu wayewa yake. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannu mu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri namu na Gari ya Waye, shirin da ke zuwa muku a kowace ranar aiki, watan daga Litinin kenan zuwa Juma'a, tare da ni Nasir Suleiman Sale.
Da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Shiri da yake farawa da nasiha, daga bisani mu biyo baya da shirinmu na daga marubutanmu. A ƙarshe mun samu dama mu kawo muku rahoto na musamman. Haka yau ma bisa al'adar shirin da nasiha za mu fara, muna roƙon Allah duk abubuwan da malamai suke karantar da mu, duk hanyoyin da suke nuna mana na bi, ya Allah ka ba mu ikon bin su da kuma yi don kai. Da hanyoyin da suke nuna mana mu guje su, ya Allah muna roƙonka ka ba mu ikon gudan su, ka kuma sa duk abin da za mu yi mu yi shi don kai, don kai ne kaɗai ka isa ka saka mana. Muna neman taimakonka a kowane ɓangare na rayuwarmu, daga yanzu har zuwa ranar da za mu kwanta dama. Kamar yadda ka taimake mu ya Allah a baya, muna roƙonka ka ci gaba da taimakonmu. Kamar yadda ka rufa mana asiri a baya, Allah muna roƙonka ka ci gaba da rufa mana asiri. Da fatar duka masu sauraronmu kowa ya tashi lafiya, da fatar kuma Allah ya sa mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa bisa al'adar shirin, muna farawa da nasiha. Yau nasihar mu maimaici ce daga bakin Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, inda ya yi magana kan mutanen nan da ko kace suke sako-sako ko kace ba su son amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da hadisan sun inganta. Da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da za mu ji.
Ya yi babi musamman saboda bayani akan makiyan hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka saba mu ba ne. A ɗaya littafin shine shafi na 144. Ya fara kawo hadisi na 84. أخبرنا أحمد بن علي بن الحسين الطريثيثي يتي أخبرنا هبة الله بن الحسن اللالكائي. هبة الله بن الحسن اللالكائي yana cikin sanannun malamai da suka yi rubuce-rubuce na aƙida. Al'imam Lalaka'i ya fi shahara da wannan inkiya, amma sunan Hibatullahi bin al-Hassan. Shekararsa 1025 rabuwansa da duniya. أخبرنا أحمد بن محمد بن أحمد الفقيه أخبرنا عمر بن أحمد حدثنا محمد بن هارون بن حميد حدثنا أبو همام حدثنا بقية بن الوليد الحميري. بقية بن الوليد الحميري yana cikin waɗanda suka yi zamani da tabi'ai, Allah ya musu rahama. Baƙiya yake ba da labari game da wani daga cikin malaman farko wanda ake kiransa al-Imam al-Auza'i, al-Imam Abdurrahman bin Amrin al-Auza'i, ana kiransa al-Imam al-Auza'i. Za ka riƙa jinsa a cikin hadisai da bayanai na masana na farko. Al-Imam al-Auza'i an haife shi sahabban manzon Allah suna da rai, su kaga kenan babban malami ne. A lokacin da aka haife shi, mauliduhu fi hayati sahaba, ya ruwaito hadisai daga manyan tabi'ai kamar Ata'u bin Abi Rabah, kamar jikan Annabi Abu Ja'far al-Baqir, kamar su Amr bin Shu'aib da al-Imam Makhul.
To gaskiya al-Imam al-Auza'i malami ne wanda in ya faɗi magana dole a saurara, wanda ya zamani da manyan tabi'ai. To shi al-Imam al-Auza'i da yake gaya ma Baqiya, ya ce masa ya Aba Muhammad, wanda wannan shine ya taho asali a littafin malamin da ya karantar da wannan hadisin shine Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i, yana da littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. In ka dubi littafin nasa zaka ga wannan hadisin shine hadisin 732. A nashi riwaya ya ce ya Aba Muhammad, amma a wannan riwayar ya ce ya Aba Yuhumada, ma taqulu fi qaumin yubghiduna haditha nabiyihim. Al-Imam al-Auza'i yake tambayan wannan almajirin nasa, ya ce masa me zaka ce game da mutanen da suka tsani hadisan manzon Allah? Musulmai ne amma sun kyamaci hadisin manzon Allah. Shi al-Imam al-Auza'i yake tambayan almajirinsa, yana so ya ji me fahimtarsa, me zaka ce game da su? Kala sai na ce qultu, sai na ce qaumu su'in, mutanen banza ne. Amsar da ya ba malamin kenan. Shine sai shi kuma malamin al-Imam al-Auza'i ya ce laisa min sahibi bid'atin, barin gaya maka babu mutumin da zai yi wata bid'a tuhaddisuhu an rasulillah, har ka bashi labarin hadisi daga manzon Allah, bi khilafi bid'atihi, hadisin da ya saba ma bid'arsa ɗin nan, illa abgabal hadis, face ya tsani wannan hadisin. Wato duk mutumin da zai kirkiro wata bid'a sai ka karanta hadisi daga annabi cewa wannan bid'ar ba ta da kyau, to zaka ga wannan mutumin yana kyamar bid'an saboda yana kyamar hadisin saboda yana son bid'arsa. Wato wannan ke gwada cewa kyamar sunnar Manzon Allah ta daɗe a doron ƙasa, ba yau aka fara ba. Allah ka tsare mu. Sai hadisi na gaba. Qala wa akhbarana Umar bin Ahmad, kuma ya ce ya ba mu labari har yanzu. Wannan ma hadisin da na Hibatullah bin al-Hasan al-Lalaka'i mai littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, duk dai hadisin sa ne. In ka dubi littafin nashi zaka ga ya jera su shi ma, amma shi wanda ya rubuta littafin nan yana ƙasa da shi, saboda haka yasa isnadin hadisin zaka ga yana ruwaitowa daga malamin. Shi kuma al-Imam al-Lalaka'i littafin sa ne nashi na kansa, Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, hadisi na 733. حدثنا أحمد بن محمد بن إسماعيل حدثنا الفضل بن زياد قال. To sai kawo mana wata magana kuma ta wani babban malami. Kaga mun ji maganar wani malami wanda ke gabat sosai tunda an haife shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna dare, yana cikin ƙananan tabi'ai. To sai malamin da yake ƙasa da shi shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga waɗannan ba malaman yau ba ne. Al-Fadl bin Ziyad ya ce sami'tu Aba Abdullah, na ji baban Abdullahi. Waye baban Abdullah? Alkunya ce ta Ahmad bin Hanbal, alkunyar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya mishi rahama. In kana ji ana mazhabar Hanbaliya, wato ana maganan manyan malamai aka kai waɗannan to sai a yi shiru, su ne ƙarshe. Saboda haka in mutum yana da hankali aka ba shi bayani game da waɗannan da suka shahara da ilimi tun farkon duniya, to dole ne ya saurari abin da suke faɗi. Allah ya samu gani. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, in ji Al-Fadl bin Ziyad, ya ce, na ji al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa, man radda hadisa Rasulillah, duk wanda ya yi watsi da hadisin manzon Allah. Idan aka ce radda, an gaya masa sai ya jefar, a gaya mar hadisi sai ya watsi da shi, fahuwa ala shafa halakatin, to wannan mutumin yana gabar halaka. Tun mutumin da zai jifa da hadisin manzon Allah, to yana gabar halaka, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ka tsare mu. So wannan zaka ga maganar al-Imam Ahmad ɗin nan Kamar yadda muka ce, tana asalin littafin mutumin da ya rubuto hadisin, ya ruwaito hadisin, shine al-Imam Lalaka'i, Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, da ka ga hadisi na 733. Akwai kuma littafi Al-Faqih wal Mutafaqih, littafin al-Imam Ahmad bin Ali al-Baghdadi, Al-Faqih wal Mutafaqih na Khatib al-Baghdadi. Shi Khatib al-Baghdadi shekararsa 980 rabuwansa da duniya, wanda ya rubuta wannan littafin, kuma yana nan littafin Al-Faqih wal Mutafaqih. In ka duba littafin hadisin 289, shi kuma hadisin ya ce Al-Fadl bin Ziyad, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce sami'tu Aba Abdullah, na ji baban Abdullahi, wa huwa Ahmad bin Hanbali, yaqul. Duk dai hadisin guda ne. Hadisin ya zo a littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, yana Al-Faqih wal Mutafaqih na Khatib al-Baghdadi, sannan yana littafin Al-Awasim wal Qawasim fi Zabbi an Sunnati Abil Qasim. Wallahi wannan littafin yana da kyau mutum ya mallake shi. Waɗannan littafai ba littafai ne na yanzu ba, malamai da suka fara rubutu a tarihin musulunci su suka yi shi. In ana maganar akwai wani wanda ya taɓa rubuta littafi a matsayin musulmi, to waɗannan su ne farko, su suka fara rubuta littafai, kuma littafan da suka fara rubutawa aƙida, aƙida sai hadisan manzon Allah. To duk waɗannan littafan in ka duba za ka gani, har ma littafin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, yana mujallar na 11 shafin 297, yana tarjama ta al-Imam Ahmad, ya kawo wannan magana. Sannan akwai littafin Al-Ibanatul Kubra. Al-Ibanatul Kubra shi ma littafin aqida ne na zamanin farko, littafin Ubaidullah bin Muhammad ibn Batta. Ibn Batta shekararsa 1056 rabuwansa da duniya yau, shekara 1056 rabuwansa da duniya, ya rubuta Al-Ibanatul Kubra, shafi na 97, shi ma ya kawo hadisin nan. A nashi littafin haddasana Abul Abbas Al-Fadl bin Ziyad qala, a littafin Ibn Batta, hadisin yana da ɗan tsawo. Shi Al-Fadl bin Ziyad, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya ce sami'tu Aba Abdullah, na ji baban Abdullah shine Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, yaqul. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce, bayan ya faɗi wancan magana, al-Imam Ahmad ya ce duk wanda ya yi jifa da hadisin manzon Allah to yana gaɓar halaka. To sai ci gaba da cewa nazartu fil mushafi. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce na dubi alqur'ani, fawajadtu fihi ta'ata rasulillah, na samu gurare da Allah yake cewa a yi wa annabi biyayya, sai da na samu fi salasatin wa salasina mawdi'an. Na dubi alqur'ani, ji al-Imam Ahmad bin Hanbal, daga farko zuwa ƙarshe, wuraren da Allah ya ce a yi wa annabi biyayya sun kai 33. Sannan sai al-Imam Ahmad yana ta gaya musu su albajiran, sai ya dinga maimaita wannan aya ta 63 suratul Nur, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waja'ala yukarriruha, ya dinga maimaitawa a majalisin ana zaune. Al-Imam Ahmad ya ta maimaita wannan aya da ta zo a suratul Nur, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Allah ya ce waɗanda suke saba umarnin annabi su yi hattara, an tusibahum fitnatun, fitina za ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta same su a lahira. So kaga kenan ya kafa hujja da magana da yayi da farko cewa duk wanda zai jifa da hadisin manzon Allah yana gabar halaka, ga abin da Allah ya faɗa da kansa. Duk wanda zai saba umarnin annabi yayi hattara, manzon Allah ya ce fitina za ta same shi. In aka ce fitina za ta same shi a ina? A nan duniya. Ka'ida ne, duk wanda yake saba umarnin annabi to ba zai ga mai kyau ba. Wannan alkawarin Allah ne. Idan ko ya tsallake nan nan, sai Allah ya ce au yusibahum azabun alim. In ya tsallake fitinar duniya to akwai kuma azabar lahira. Wato ka'ida ce ta tsira ga ɗan adam, babu wanda zai tsira a duniya ko a lahira sai ya bi manzon Allah. Wannan ka'ida ce wanda Allah da kansa ya faɗa cikin Alƙur'ani. In ji almajirinsa Alfadul bin Ziyad, Yace al-Imam Ahmad ya ta maimaita ayan nan. Kuma in ka dubi labari, hatta al-Imam Malik shi ma ya yi irin wannan, ya kafa hujja da wannan aya da yake cewa duk mutumin da zai saba umarnin annabi to ya jira bala'i na tunkararsa, Allah shi kare mu. To sannan al-Imam Muhammad sai yana karanta kuma aya ta 65 ta suratul Nisa'i, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sai da Allah ya rantse, Allah ya ce na rantse da mahaliccinka ya kai Muhammad, ba za su samu imani ba sai sun hukunta ka cikin al'amuran da ya shafi rayuwarsu. Saboda haka ka zan mai tambaya a rayuwarka, don malamai sun ce fi kulli jalilin, komai girman abu kuma komai ƙanƙantarsa dole sai ka bi manzon Allah. Saboda haka duk abin da ya zo gabanka yi tambaya mai annabi ya ce, in ji Allah. Domin me? Hatta yuhakkimu ka fi ma shajara bainahum, wanda shine bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Ilamul Muwaqqi'in, ya ce komi kankantan al'amarinka sai ka yi tambaya game da bayanin manzon Allah, mai annabi ya ce akan kaza, to sannan ka yi. Ka'ida ce a rayuwarka, saboda in ma ka saba, ka saba ala basiratin. Al-Imam Ahmad ya ta maimaita ita ma wannan aya. Kaga wannan aya tana nuna cewa imanin ba zai samu ba sai an bi manzon Allah. Shine sai ya ce wa qala sami'tu Aba Abdullahi yaqul, na ji yana cewa man radda hadisan nabi fa huwa ala shafa halaka, duk wanda yayi watsi da hadisin annabi to yana gabar halaka. To bayan ya faɗi haka, Ibnu Batta a littafinsa Al-Ibanatul Kubra sai ce fallaha Allah ikhwani, ina haɗa ku da Allah ya ku ‘yan uwana. Ka duba tausayi da malaman farko suke. Ina gama ku da Allah ya ku ‘yan uwana. Ya ce ihzaru mujalasata man qad asabathu fitna fa zaga qalbu. Don mutumin da fitinan nan da Allah ya faɗa ta iya samun shi, duk mutumin da yake jifa da hadisin manzon Allah, kar ku yadda ku zauna da shi, in ji wannan malami. Sai da ya ce fallaha Allah, ina haɗa ku da Allah, don mutumin da musiban nan da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani za ta samu wanda ya ƙi manzon Allah, mutumin da za a karanta mai hadisi ce ba ruwansa da shi, to kar ka yadda ka zauna da shi.
To masha Allah, taɓa kalashen nasiha kenan muka saurara tare da Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, da fatar Allah ya taimake mu ya ba mu ikon yin biyayya wa manzansa ta hanyar bin hadisansa ingantattu da kuma kaucewa duk wani hani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. 08036138569, ɗaya daga cikin lambobi kenan da za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakinku a kan wannan nasiha da malam ya gabatar mana. Assalamu alaikum wa Abdullahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alan barka da asuba.
Barka da tashi, da fatar an tashi lafiya.
Lafiya kalau Alhaji na ya safiya ya ibada.
Alhamdulillah.
Da Ubangiji Allah ya ɗora ma kan daidai.
Amin amin.
Lallai na ji nasihar malam abin da yake gabatarwa.
Na'am.
A wannan nasiha lallai ta ja hankali fiye da inda kowa yake tsammani.
Masha Allah.
Sakamakon abin da ya sa na faɗa haka, duk da aka ce wannan magana ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan magana ce ba. In dai har mutum yana buƙatar ya je ya fuskanci Ubangiji kamar yadda Ubangijin ya ce, to lallai barin abin da manzon Allah ya ce to bai taso ba.
Na'am. Na'am.
Ballantane har sai ji wasu suna kare ko kuma suna kalubalantar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ubangiji Allah ya tsare mu, tsare ziyarar mu, Allah ya karɓi rayuwar mu cikin imani, Allah ya tashe mu tare da Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin, amin.
Daga Abdullahi Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Muna godiya Malam mazaunin Jos da Abuja.
Tashi lafiya.
Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Umar, ina karamar hukumar Kwali, Abuja.
Malam Muhammad Umar.
Insha Allah mun ji nasiha malam.
Masha Allah.
Allah ya tabbatar wanda alheri, Allah ya amfana gaba ɗaya da abin da muka ji. Allah ya kara mana son annabi da dan gidansa.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Allah ya kara ɗaukaka wannan gidan rediyon, na gode.
Amin. Muna godiya Malam Muhammad Umar, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Kwali baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Malam Nasir, barka da safiya.
Barka ka dai Malam SIB.
Kai tsaye kana tare da Saifullahi Idris Binyaminu SIB Sharaɗa.
Oh, Saifullah. Na'am. Na'am.
Ina kiran ka daga nan Mabushi, Abuja.
Na'am. Barka da shigowa.
Na ji nasiha daga malam.
Na'am, na'am.
Allah ya saka daga alheri daga Malam Abdulrazak Yahaya Haifan. Allah ya saka malam da alheri.
Na'am, na'am. Amin, amin, tare da ku duka masu sauraron mu.
Kuma Allah ya saka muku da alheri akan dukkan ƙoƙarin da kuke mana na wa'azantar da mu a kowane lokaci. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin. Amin, muna godiya sosai.
Allah ya taimake ku.
Amin, tare da ku duka.
A gaskiya Malam Nasir, na ji nasiha akan su wa'annan mutane yan alkur'aniyun.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
To a gaskiya a wannan lokacin ma akwai irin wa'annan mutane, muna tare da su sosai. To amma a gaskiya jama'a, wannan nasiha da malam ya yi, a ɗauke ta aiki da ita sosai, saboda kamar yadda yake faruwa a lafiyayyen hankali, idan kana son Allah to dole ne za ka so manzansa.
A yanzu haka. Na'am.
Ba za ka zo ka ɗau kawai alkur'ani ba ka ce da shi za ka yi aiki, ba za ka haɗa da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Tabbas.
To in dai kai haka, wannan ba addini kake ba. Dole idan ka yin addini sai ka haɗa guda biyun nan, alkur'ani da hadisi.
Gaskiya ne. Na'am. To muna godiya SIB.
Gaskiya ne ba Nasir, ku tashi lafiya, kuna tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ku daga nan Mabushi, Abuja.
Muna godiya SIB, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu
Alaikum.
alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Na kwana, ina gajiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. An tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. An tashi lafiya.
Malam, barka da safiya, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
A gaskiya ni daga Adamu Bala ne daga nan Abuja, a wajejen Jabi Road.
To
A na ji nasiha. A dala ɗan ƙarin faɗakarwa da nake so in ɗan yi guda ɗaya shine da cewa idan aka sa wa'azi irin wannan, wayansu bayan Allah suna so, domin wayansu za su riske farkon faɗakarwar da ake, wayansu kuma ba su san sunan malamin ba, wayansu kuma suna so su ji sunan malamin daidai saboda ƙarin bayani ire-iren irin wannan a ɗan yaƙuri fa.
kenan kana buƙata a ringa faɗan sunan malami.
Gaskiya ina buƙatan in san sunan malamin, sannan kuma ka san kamar na dai kunna ne na ji, ban ji farkon faɗakarwar da ya fara yi ba gaskiya.
To ai ko in
To kuma da aka yanke ba maimaita a wani ne daga kaza, a wani ne kaza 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 kaza. Gaskiya a ɗan yaƙuri dai, ƙarin bayanin maybe da ka fahimci ga abin da nake nufi.
kar ka damu, amma dai kamar na faɗi cewa taɓa kalashin na faɗi cewa taɓa kalashin nasiha kenan kuka saurara daga bakin Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan.
To na gode, na gode.
Ok, let's assume ban faɗa ba. Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan ne ya gabatar mana da takaitaccen nasiha wanda ta yi magana akan mutanen da za a kawo musu hadisi gashi ya inganta su ce ba za su yi aiki da shi hadisin ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Mun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Amma da kana tare da soje ne.
Ɗan kogon takarar jihar Kano yana kiranka daga nan Iduyar.
Masha Allah.
Eh, alhamdulillah, muna jin daɗin wallahi shirye-shiryen ku wanda kuke sako mana, malamai suna fahimtar da mu, muna jin abubuwa kala-kala wanda za mu ƙara abin nan.
Masha Allah.
Ubangiji Allah ya ƙara basira, Allah ya taimake mu. Kana magana da Soja Yano, direban tifa daga nan Iduyar.
To muna godiya Malam Sojelo, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio, garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Wannan Barka da tashi.
Malam Usman Mani. Wai Manin nan ta jihar Sokoto ta.
Kuma da lamun jin ya malam wallahi.
Okay.
Ubangiji Allah kar alkhairi.
Amin, amin.
Eh, Allah kuma ya ba mu ikon ɗauka.
Amin, amin.
Eh, ku da kuke gabatarwa, Allah saka muku da alkhairi, mu ma wannan gidan rediyo namu Allah ƙara masa albarka.
Amin, kuma da kuke sauraro Allah saka muku da alheri.
Eh, ma Nasir ina maka fatan alkhairi, a tayi lafiya.
Ina godiya Malam Usman Mani.
Sai shiri na gaba in Allah ya nuna mana.
To Allah ya kai mu, ga ta nan ta shirya tana jiran ku. Ku gama cewa wani abu. Ban sani ba na Rasulu ka zama na ƙarshe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Allah Ubangiji ya biya bukatun da na masu sauraro da na wani alheri alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa shekarar nan ranka na maka ga na masu sauraro ga nawa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya sa ka wanye da duniya lafiya. Masu sauraro su gama da duniya lafiya da ni gaba ɗayan mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tare da ku duka. Alaihi wasallam.
Man su dukkan abun da so a gun Allah, Allah ya maka.
Amin. Tare
Abun da kake tsoro ya tsare maka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ina maka gaisuwa, barka da ƙoƙari ga irin wa'azantarwa da kuke mana, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya.
Su kake sa wa'azin su su ma ka da labaran nan, Allah ya biya bukatun su.
Muna godiya.
Gabas da arewa, yamma, Allah Ubangiji ya kawo gidan rediyon nan kuɗaɗe masu yawa masu albarka alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode ma nas.
Muna godiya na Rasulu. Da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umma, da fatar kuma za ku yi mana afuwa, iya wayoyin da za mu ɗauka kenan. Za mu garzaya zuwa ga shirinmu na biyu, wato shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif, da fatar za a yi sauraro lafiya.
Gari ya waye dukan nuna yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Kin ce ba kya san zama da kowa na yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin Zara Ubaba ya kasai, wanda ni Zainab Yawala Sharif nake gabatarwa. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Shahuda da Isa suka isa gidan Mama Karima, yara suka fito suna ta musu sannu da zuwa. A yau da mu ɗora. Yara suka zagaye su suna musu sannu zuwa. Ta kama hannun Amira zuwa cikin gida. Isa ya daɗe a cikin motar bai fito ba, yana kallonta har ta shige cikin gidan.
Sannan ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya sauke ajiyar zuciya yana auna matsanancin son da yake mata. Lokaci ɗaya haɗuwarsa da Shuhuda ibn Kaddab a birnin Misira da kuma jiya da suka haɗu a gidan mai ta nuna bata san shi ba sam, abin duk ya dawo ya zauna masa a ransa daram. Yaran suna da salon barkwanci a cikin lamarinsu, abin da ya ayyana kenan a ransa. Sannan zuwansu gidan Uncle Hamza da abin da ya faru shi ma ya dawo masa. A bayyane ya ce, zan sadaukar da komai na rayuwata don ganin na kwala ka da ƙasa, domin ni na sha wahalar santa tun tana cikin tsumma, tun bata mallaki hankalin kanta ba, har zamana cikin jajayen kunne bai sauya zuciyata daga ƙiblar santa ba. Shuhuda ta katse masa tunanin matsazancensa yayin da ta sunno kanta a taga tana masa murmushi ta ce, yaya ka shigo mana, ka tsaya a mota. Bai ce komai ba ya buɗe motar ya fito, ya bi bayanta zuwa cikin gida. Hajiya Karimatu ta karɓe su hannu bibbiyu, kuma ta ji daɗin yadda ta ga Shuhudan da Isa sun haɗa kansu. Suka shiga mota, suka shigo mata da tsarabar da suka zo da ita. Alhaji Jamilu ya dawo cin abincin rana ya tarar da baƙin nasu. Ya dubi Shahuda ya ce, ni kan bana marhaban da zuwanki tunda kin ƙi zama da mu. Shahuda ta yi murmushi kawai, shi kam yana son a ce Shahuda ta dawo gurinsu da zama, ko don yadda yake da Hajiya Karima na ko don yadda yake ga Hajiya Karima na buƙatar hakan, musamman tun da ya aure ta bata taɓa aihuwa ba. Amma da yake ita mace ce ta gari, sai ta rungumi 'ya'yan da Binta ta fita ta bari tamkar 'ya'yanta. Hajiya Karima ta ji daɗin karar da ya nuna mata, ai a sona kama wani martaba ce. Isa ya karɓe zancen da cewa, ai yanzu ma sai da na tursasa mata ta zo. Shuhuda ta juyo da sauri ta ce, kai yaya, kar mu yi haka da kai. Ni fa na ce maka mu zo nan ɗin. Shi ma sai ya auna mata harara cikin sigar wasa ya ce, kun ji ta da son kai. Alhaji Jamilu ya ce, to na ji, ko ma ta yaya aka yi kuka zo mun ji daɗi kuma mun gode. Ya soma nufar ɗakinsa, Hajiya Karima ta bi shi a baya. Sun sha yini a ƙauyen Karare, sannan daga bisani suka yi haramar tafiya Kano. Alhaji Jamilu ya ce, ai na ɗauka za ku yi mana sati. Isa ya girgiza kai ya ce, a'a, dama cewa muka yi bari mu zo mu gaishe ku. Ya ce, to madalla. Ya ɗauko kuɗi zai ba su, sai Shuhuda ta yi saurin cewa, a'a baba, ka bar su, ai ga kuɗi can mun ba umma ta baka, saƙo daga Alhaji. Isa ya cika da mamaki, da yaushe Alhaji ya ba wa Shuhudan kuɗi shi bai sani ba. Amma sai ya basar. Shi kuwa Alhaji Jamilu sai zuba godiya yake yana cewa Allah ya ƙara girma, ai kyautar dattijai ba a mayarwa. Haka suka yi musu sallama suka tashi. Sun soma tafiya a motar, Isa ya ce, wai ke na tambaye ki. Ta yi shiru bata tanka mishi ba. Ya ci gaba da cewa, yaushe Alhaji ya baki saƙon kuɗi da kika bayar? Ya ji shiru bata tanka ba, sai ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, kina ji ina yi miki magana amma za ki yi min shiru ki ƙyale ni? Har yanzu bata tanka ba. Ran shi ya sake ɓaci, sai ya faka motar a gefen hanya ya juyo gaba ɗaya yana kallon ta. Fuskarta a ɗaure take tamau kamar ma bata damu da shi ba. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, cikin kakkausan murya ya ce mata, Shuhuda, ba magana nake yi miki ba, kika yi banza da ni? Ta ɗago kai ta ce, me kace? Ya hasala da maganarta. Ya ce, wannan wani salon rashin kunya ne haka? Ta ce, kai ka ji ni dai, kai ka ji ni dai da Isa, me na yi na rashin kunya? Baki ya hangame yana kallonta cike da mamakin abin da ya fito daga bakinta. Sam bata damu da abin da ya faɗa ba, ko ya ɓata masa rai ko bai ɓata masa ba, ita dai ba ta damu ba. Ya ce, tambayar ki nake, yaushe Alhaji ya baki saƙo ban sani ba? Ta murguɗa baki ta ce, kuma lallai ne idan zai aike ni sai ka sani, tunda kai kaɗai ne jikansa mai ‘yanci? Ya ƙara hawa sama ya ce, ko ba ni kaɗai ne jikansa ba, ai na ga tare muka fito da ke ko, ya aka yi ban ga lokacin da ya baki kuɗin ba? Ta ce, idan zai bani wani abu ne, me kake nufi? Ni fa ban son shiga sharo ba shanu. Ina ruwanka? Ya jinjina kai yana kallonta, ya ma kasa tofawa. Sai Kawai ya ja motar suka tafi, kowanne na hura hanci. Babi na 12, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Alhaji Rabiu yana zaune a ɗakinsa riƙe da carbi yana lazumi. Isa ya yi sallama ya shigo, fuskarsa a ɗaure. Zaunawa ya yi akan kujera yayin da Alhaji Rabiu ya ɗago kai yana murmushi. Ya ce, ya aka yi ne mazajen? Na juyo muryar ku kuna shigowa. Isa ya ɗan saki fuska kaɗan ya ce, barka da yini. Alhaji Rabiu ya amsa, yauwa an dawo lafiya? Ya ce lafiya, suna gaishe ku. Alhaji Rabiu ya ce mu ma muna amsawa. Isa ya gyara zama sannan ya ce, Alhaji Jamilu ya ce a yi maka godiyar kuɗin da ka aika masa da su ta hannun Shuhuda. Alhaji Rabiu ya yi murmushi ya ce babu komai, ai shi magidanci komai kuɗinsa yana buƙatar taimako, bare kuma irin Alhaji Jamilu. Ni kan ba ni da bakin da zan yi masa godiya akan riƙon da ya yi wa Karimatu. Tun da ta aure shi daidai da kwana ɗaya bai taɓa kawo min ƙorafinta ba, haka ita ma ba kuma taɓa jin an ce an je gidansu da yaji ba. Ban kuma taɓa jin an ce ta je gidansu da yaji ba. Ya ƙarashe maganan yana alhinin rabuwa da Karima a cikin ahalin gidansa. Isa ya gaza yin haƙuri ya ce, wai Alhaji, yaushe ka ba wa Shuhuda saƙon kuɗi? Kuma mai yasa baka bani ba a matsayina na namiji? Alhaji Rabiu ya dube shi da yanayin rashin fahimta. Ya ce, a'a, don zan ba ta saƙo dole sai a gabanka? Ko kuwa kai kaɗai ne ɗan saƙona? Jin yadda Alhaji Rabiu ya yi maganar kamar a cikin hasala ne sai bai ji daɗi ba, kuma dai gaskiyar Shuhuda ne, ai ba shi kaɗai ba ne jika ga Alhaji Rabiu. To don me zai damu kansa akan an ba wa Shuhuda saƙo ba shi ba? Ko da yake ai wani ɓangaren dole ne ransa ya sosu, ai shi ma namiji ne, dama yana gaba da Shuhuda. Zai fi kyautuwa a ce shi aka ɗauka wa duk wani saƙo ko don ta girmama shi. A'a, duk ba ta wannan ba. Me yasa lokacin da za a ba da saƙon ba a bayar a gabansa ba, kuma ba a sanar da shi ba an ba ta ba, sai dai kawai ya ji ta ba da saƙon, me hakan ke nufi? Muryar Alhaji Rabiu ta katse masa tunanin da yake. Isa, kada dai ka ce min kana daga cikin mutane masu ƙyashi ga 'ya'yan uwansu. Aiko kana daga cikin irinsu, bai dace ka nuna ƙyashinka ga Shuhuda ba, musamman idan ka yi la'akari nan gaba kaɗan za ta zamto mata a gare ka. Kaga kuwa wannan hali bai dace ba, kai ba sam bai dace da kai sam. Da sauri Isa ya girgiza kai ya ce, ba haka ne ba Alhaji. Sam Allah sam ban ƙyashi akan ka nuna wa Shuhuda soyayya. Ai ita ma jika ce gare ka kuma marainiya. Shi kan maraya ana son a nuna masa ƙauna a sarari ko don kada maraici ya dame shi. Alhaji Rabiu ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, ko da na ji, ka san zamani ne ya lalace, sai ka ga ɗan uwa yana ƙyashin ɗan uwansa ya samu ci gaba, musamman ga mata da miji. Idan ya kasance matar ta fi mijin samun hanyoyin alkhairi, sai ka ga mijin na nuna mata tsana duk saboda haka baya tunanin kowane ɗan adam da hanyar arzikinsa. Alhaji Rabiu ya kawar da wannan hirar ya ɗora da cewa, ya magana tafiyarka Ibadan? Isa ya ce tana nan, mako mai zuwa zan tafi. Alhaji Rabiu ya ce to sai a kula a san mutuncin kai da kiyaye addini. Na san ka mutum ne mai yawan ibada, saboda haka sai ka dage kada ka yi watsi da addu'o'i, domin addu'a takobin mumini ce. Duk wanda ya juri yin addu'a a rayuwarsa ba zai taɓe ba. Nasiha mai ratsa barkon jiki Alhaji Rabiu ya yi wa Isa. Sannan daga bisani suka yi sallama. Isa ya fice daga ɗakin. Kwana 4 sam Isa ya rasa kan Shuhuda, ba ta kula shi. Idan tana zaune a falo, da zarar ya shigo sai ta tashi ta shige ƙuryar ɗaki. Shi bai ga abin fushi da ɓata rai ba akan wannan ɗan saɓanin da suka samu. A ganin satin da har rashin fahimta ne ya kamata a tsaya ta saurare shi, amma ta ƙiya, ta ƙi masa uzuri a matsayinsa na ɗan adam wanda yake da yawan ajizanci. To sai bai nuna mata ya damu da wannan halin ba da ta ƙirƙiro musu ba, amma ya damu fushin nata na nukurkusar mai zuciya. Kun ga mazan kirki ba irin su o'o ba.
Ana yau gobe zai tafi Ibadan, yana zaune a falo shi da Inna Yaduwa suna hira. Wani yaro ya shigo, wai an ce ana sallama da Shahuda. Isa da Inna Yaduwa suka dubi juna duba na mamaki. Isa ya ɗago kai ya dubi yaron ya ce, waye ke neman ta? Yaron ya ce, wai in ji Hamza ne. Isa ya ɓata rai ya ce da Inna Yaduwa, wani malamin makarantarsu ne yake neman ya shigar min hanci da kudindine. Haka fa da muka je Katsina ya nemi tarwatsa mana farin ciki. Inna Yaduwa ta yi shiru bata ce komai ba. Yayin da Isa ya dubi yaron ya ce, ka je ka ce bata na. Har yaron ya juya zai fita, tsalam Shahuda ta fito daga ɗaki tana tsayar da yaron. Ka ce masa gani nan zuwa. Inna Yaduwa da Isa suka sake kallon juna, yaron ya fice. Yayin da Shahuda ta koma ɗaki ta ɗauko gyale ta fito falo ta nufi hanyar fita. Inna Yaduwa ta ce, ke Shahuda, ina za ki je? Ca nake an ce ba kenan. Shahuda ta juyo tana kallon Inna Yaduwa, fuskar ta a ɗaure, ta ce, yo mutum ya zo nema na sai a ce masa bani nan, bayan kuma ina cikin gidan, don kawai a raba hanta da jini. Inna Yaduwa ta ce, amma tunda an bayar da ke, meye amfanin tsayawa da wani? Shahuda ta ce, ni fa ba zan auri mutumin da yake da tsatsauran ra'ayi ba, mutumin da komai sai ya tuhumi mutum. Isa ya langwabe kai, ya san har yanzu fushin ne bai sauka ba. Inna Yaduwa ta ce, ai shi zaman tare haka ya gada, dole sai an yi haƙuri da juna, kuma ina amfanin mace ta auri mijin da baya tuhumarta akan abubuwan da suka shafe ta? Idan ba haka ba, ta ya za ta samu ingantacciyar rayuwa? Bata tsaya sake tofawa ba, ta sa kai ta fice abinta. Inna Yaduwa ta ce da Isa, wai me yake faruwa ne haka? Shiru Isa ya yi, gaba ɗaya wutarsa ta ɗauke. Kada fa abin ya zama gaske, Shahuda ta daina son sa, tana son mutumin da bai dace da rayuwarta ba, mutumin da zai kai ta cikin tsatson da za a dinga aibata ta. Tsayin lokaci shi da Inna Yaduwa suna yanayin shiru. Daga bisani, kamar wanda aka tsikara da tsinken allura, firit ya miƙe tsaye ya nufi ƙofa. Inna Yaduwa ta ce, ina za ka je? Ba tare da ya ya dube ta ba ya ce, ina zuwa, ya fice. Tun daga nesa ya hango Shahuda da Uncle Hamza sai faman dariya suke, alamu da ke nuna suna jin daɗin hirar da suke. Wani abu mai kaifi, wato kishi, ya soke zuciyarsa. To masu sauraro, a nan zan nannaɗe muku tabarman wannan shiri mai suna Daga Marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, ma'ana jin daɗin rayuwa, littafin Zara'u Baba Ya Kasai, tare da ni Zainab Yawale Sharif da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kawo miki dan gudun zigar mai ɓatawa.
To ni wa ma zai zuga ni in zama kamawa?
To masha Allah, an gaida Zainab Yawale Sharif. Da fatar za a bi mu gobe Juma'a domin jin ci gaban wannan labari. Da fatar kuma Allah ya kai mu lokacin da za mu ji ƙarshen bayanai. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ina kwana?
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, Mama Hanifa ya wala ne.
To Maman Hanifa.
Dan Allah ina so in ce ta yi haƙuri duk abin da ta mai. Ba mamaki insha Allah shi zai gyara ta.
Yi haƙuri. Kina ganin haka zai yiwu?
Zai iya yiwuwa insha Allah, amma Uncle Amzan nan kai anya za su dace, saboda shi zai rufa mata asiri fa.
Shi waye zai rufa mata asiri, Uncle Hamza?
Azin shi Isa.
Ok, zai fi Uncle Hamza rufa mata asiri.
Ba zai fi, saboda cousin ɗin ta ne kuma.
To shi kenan, bari mu gani zuwa lokacin da littafin zai zo ƙarshe mu ga waye zai yi nasara.
To shi kenan.
Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Amin, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da muke magana kuma daga ina?
Allah Ubangiji ya biya bukatunka Da na masu sauraro da na wani alheri, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah ya sa shekarar nan ga kujeranka na Maka, ga na masu sauraro, ga nawa, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Masu sauraro su wanye da duniya lafiya da ni gaba ɗaya mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan nan mai karanta littafi, Allah ya saka da alheri gaba ɗaya mu, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji littafi.
Na'am, masha Allah.
Gaskiya shi da zai yi haƙuri ya rufa mata asiri ne, ina ganin dai ya mata ya ɗaga mata ƙafa, ya barta ya ga yanayin takunta, ya san tsaya ya ga yanayin takunta zai fi mishi. Na gode, Allah ya dafa mana alfarman manzo Allah.
Muna godiya na Rasulu, sai dai baka ganin ita ba ta buƙatar rufin asirin? In ma kamar yadda ka faɗa cewa ya haƙuri ya rufa mata asiri, ya yi kamar ita ba ta buƙatar rufin asirin, tunda abin da take gwadawa shine ya kamata ta yi watsi da shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa.
Nasiru, barka da safiya, ina fata alkhairi.
Muna godiya mijin kanta ce, da fatar an tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina jin ka.
Man Nasiru, ina tare da ku, bana jin ku ne.
Sosai. Kana ji na? To mijin kanta ce baya jin mu. Bari mu ɗauki mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Sunana Muhammad Umar, ina kira da karamar hukumar Abuja.
To Malam Muhammad Umar, barka da.
Yawa, na ji littafi da harsashe na da nike dai ita Shahuda na aljana ce, amma yanzu na lura cewa Shahuda ba aljana ba ce ba, amma akwai aljanin da ke shigo cikin jikinta.
To haka kake gani?
Ya sosai mana.
Me yasa ka faɗi haka?
Ta ɗauke wuta lokacin da suke dawowa kan su tafi wajen wannan nasu, take cewa wata tafi wajen wani taro.
Eh, haka ne.
To haka dai in ka lura wani aljani ne kawai ke shigo cikin a lokacin da suka fito wannan gida, yana magana da ita, alamu ya nuna kamar bata san ma yana yi ba.
Gaskiya ne.
To haka ɗin ne, ina ganin aljanni ne dai shigo a jikinta, amma ita dai mutum ce.
To da fatan mu Allah ya kare mu daga shigan aljanin da mu da dukkan masu sauraron mu. Fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Malam Abdullahi. To wayarsa ta yanke, bari mu je ga mai kira na gaba. Shi ma wannan ta yanke, bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? To shi kuma bai shirya magana da mu ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Maman Hanifa ne ta dawo.
Alaikum salam. To Mama Hanifa.
Dan Allah idan ana waya ba ta wayan.
Ba a mene?
Azin ba na jin muryanka ta waya sai rediyo.
To a ɗazu kenan ko yanzu haka? Yanzu haka ko ɗazu?
Ok, yanzu na ji, ɗazu ne ba na ji.
Ok, to insha Allah.
Yawa na ce anti Zi, dan Allah ko na ɗan samu namban ta in jinjina mata abin da take mana.
Ki yi message sai za ta tura miki.
Ok to. Na ce wannan kuɗin da Shahuda ta ba ma mijin anti Kariman nan.
Eh.
Anya kuwa ba aljanin ba ne wannan, saboda shi kakan anya ya bata kuɗin nan kuwa.
To amma in bai bata ba, me yasa zai ce wa shi yayan nata, me yasa sai?
Ko aljanin da ya shige ta.
To idan aljani ya shige ta, ya shiga baban?
Kakan ba.
Eh, kina ganin aljani ne ya shiga jikinsa shi ma?
Da nake gani. To shi kuma Isa abin ya bashi mamaki saboda shi bai ga lokacin da bata. To muna nan dai muna ji.
Eh, bari anti Zee ɗin ita za ta fayyace mana nan gaba. Muna nan muna jiran ta mu ji ya za ta ce.
Sai shi kenan.
Muna godiya sosai da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da isa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Na kwana.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya aiki a safiya.
Alhamdulillah.
Suna magana da Ayuba Kamarawa.
To Malam Ayuba, ka saurari shirin.
Kalau kalau.
To
Ni dai gaskiya abin da faɗa, Shahu da samun daidai gwara ta su an kula zai su za su zama a madadin wannan yayin nata.
Me yasa?
Saboda yayin gaskiya da ta gaya hakan ne yana da tsatsauran ra'ayi. Kaga an kula kamar ya fi son ta ma aini a gani.
To amma baka ji kakar ta ce dama miji namiji haka ya kamata ya zama ba?
To ai yanzu abin da take so shi za a yi ita Shahuda, ai ba za su yarda su samu su mutu auren dole ba ai.
Gaskiya ne. To bari mu jira mu ji waye.
Ka gani ai gwara an kula saboda ya fi son ta ni a gani na.
Haka kake gani?
Wallahi haka nake gani, kuma gashi ta ce ta ba za ta aure mai tsatsauran ra'ayi ba, ka gani ai aure ba zai yi ba kenan.
Gaskiya ne.
To ni dai abin da zan faɗa kenan, a tashi lafiya.
Muna godiya sosai da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum Malam Abdullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da dawowa.
Barka da ƙoƙari malam, barka da fama da jama'a.
Masha Allah, ka saurari shirin.
Ai kuna saurari littafi, to ni dai gaskiya littafin nan yana cikin dumani.
To.
To malam, an bibiyo baya, an dan tuno baya mutanen da suke a ƙasashen waje kuma suka dawo Sudan, suka dawo Najeriya, yanzu ga su suna Katsina. To kuma ga shi yanzu soyayya tana ta kan cancanjawa daga kan wannan ana ta rikici a su a kuma kan wancan. To kaga ai abin ya zama sai dai a zuba ido a ga ƙarshen littafin nan.
No, amma ita Shuhuda dama ita ai tana gida bata fita waje ba.
Tana gida, tana nan tana mu'amala da waɗancan wanda aljanun kenan wanda suke Misira.
Eh, haka ne kam.
To kuma ita ma ga ta muna tunanin cewa aljana ce, kuma gashi kuma tana nema ta canza ta dawo dan adam.
Gaskiya ne.
To kaga irin waɗannan abubuwan dole ne ya rikita wanda yake tunanin cewa shi da mu ba mu saba jin irin wannan lamarin. Abin da ke faruwa kenan. To zai bari mu ci gaba da sauraron ku zuba ido mu ga ƙarshen littafin.
bibiya mu ji Ya abin zai faru tabbas.
To shi ne dai Allah ya kawo mana
Da fatar za ku ci gaba da amin amin.
Daga Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja, da fatan za a tashi lafiya.
Amin Malam Abdullahi, muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Salisu Nasir Basa.
Malam Salisu Nasir, ka saurari shirin?
Na ji shirye-shirye.
Na'am.
Na ji shirye-shirye, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya sosai da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna godiya sosai.
Tashi lafiya.
Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To bari mu garzaya zuwa ga Maman Ismail tun da shi baya jin mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma ai? Maman Ismail, barka da shigowa, an tashi lafiya?
Barka da safe. Mama Ismail ce daga Zuba.
Eh, an tashi lafiya.
Na ji daga marubutan mu.
To masha Allah, ma baki ji nasiha ba.
A'a, ban ji nasiha ba tukuna saboda ban daɗe da tashi ba yau.
Allah sarki. To me za ki ce game da daga marubutan mu?
To, ni dai ni mata abin da zan iya cewa wannan kuɗi da ta ce kakanta ya bata ko?
Na'am.
Bai bata ba. Gaskiya.
To in bai bata ba?
Bai bata ba, sai dai shi ma da ita duka sun shiga ruɗani ne a yayin da ba su sani ba ko suka furta abu.
Shi baban nata?
Sa'annan kuma shi kuma wannan Isan da shi kuma wannan Malam Hamza, dukkan su babu wanda zai aure ta a cikin su.
To.
Kawai dai tana soyayya ne da su, amma babu wanda zai aure ta, mijinta yana nan zuwa a gaba. Kuma za mu ta bibiya Anti Zainab insha Allah.
Me yasa kika faɗi haka? To ikon Allah.
Amma dukkan su babu mijinta a cikin su.
Me yasa kika faɗi haka?
Ai abun yana nan dai tafe.
To shikenan.
Na faɗi haka ne saboda dukkan su babu soyayyar su a cikin zuciyarta. Ko dai tana bin su ne a yadda zuciyarta kawai ta ce ta bi su, amma dai ba mijin dukkan su babu mazajenta a ciki.
Ikon Allah. To Allah ya kai mu lokacin da mijin zai zo.
To shi kenan, Allah ya kai mu kuma za mu gani.
In an yi sa'a daga Zuba ma mijin ya zo, kin ga sai mu zo mu ci shinkafa da naman kaji mu sha biki. Da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Kuma duka duka iya abin da za mu iya ɗauka kenan a shirin na yau. A madadin wanda ya haɗa da ku, Abdulrahim Salisu Funtuwa, injiniyanmu da ya kula da na'ura Abdulwahab Hudu, kuma Zainab Yawale da ta karanta Mata'ul Hayat, watan cikin shirinmu na daga marubutanmu. Ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Ni dai ai baki ji ni na faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace.
Kuɗi in na baki sai ki je.